Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri kowane lokaci. Wannan shiri ne wanda yake tattaunawa da masu gidajen dambe da masu damben kansu, har ma da masu ra'ayin kallon damben. Kuma wannan shiri shine shirin da yake ba wa kowane mutum dama domin faɗin albarkacin baki. To a daidai wannan lokaci, a irin turka-turkar da take faruwa a wannan lokaci, muna tare da Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, shugaban ƙungiyar ɗaukar darajar wasannin gargajiya foundation na ƙasa baki ɗaya. To Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, kai shugaba ne a harkar wannan wasanni, kuma kai shugaba ne a Jamus ma gaba ɗaya. A irin wannan turka-turka da take faruwa, na san me zaka ce game da irin wannan turka-turka da take faruwa a daidai wannan lokaci?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Mala Aliyu Muhammad, da fata an sha ruwa lafiya. To Allah ya ba mu ladan ibadunmu, Allah ya kare mu, Allah kuma ya kankare mana zunubanmu, Ubangijin Allah ya kara mana ɗaukaka. Yanda muka fara wannan watan Ramadana lafiya, Allah ya sa mu ƙarshen shi cikin ƙoshin lafiya. To Aliyu, wallahi tallahi ni banda lokacin ba da wani amsa, lokaci na yanzu na ibada ne, lokacin ibada ne. Da aka banda lokacin ba da wani amsa, ba wai yanzu ba ma, a koyaushe banda lokacin ba da wata amsa ko ma wace iri ce. Wallahi duk mai magana yayi, mutum ko kira na ya zage ni, na rantse maka da Allah ban tanka masa. Ni ba zan yi addu'a in ce na dawo kaman wani ba, sai dai wani ya yi addu'a ya ce ya dawo, Allah ya dawo da shi kamar Katuka. Don haka wanda ya ga yayi daidai shi, bai daidai ba shi. Ni ina wa kowa fatan alheri, kowa. Kuma jama'a na ina roƙon su, ko an kira sunana da sunan iyayena an zage ni, kyalewa Ubangiji. A wannan watan da muke ci, Allah zai mini sakayya, zai saka mini. Ni komai na gaban Allah na tura. Tun da ya ce bayan azumi zai je nemi hakkinsa, wallahi demokaradiyya ke ba mai hana wani neman hakkin wani. Amma ni maganan yau na furta bakar magana ko na zagi wani, Ubangijin Allah ya hana ni. Allah, kamar yadda ke kai ni gaba gaba har ka kai ni har gaban manzon ka sallallahu alaihi wa sallama, wallahi baran bata wani rai a azumin nan ba, ba zan zagi wani ba, ba zan faɗi bakar magana ba. Na dukufa ina ibaduna, shine mafita a gare ni duniya da lahira. Ina wa kowa fatan alheri, kowa fatan alheri. Allah ya sa mu gama wannan watan Ramadan lafiya cikin koshin lafiya, kuma ya karɓi roƙon da za mu yi da ibadunmu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aliyu Muhammad, iya abun da zan ce kenan, ni ban da lokacin cece ku ce a wannan watan. Na san haguna, na san dama na. Ina muku fatan alheri. Bisalam, mai magana Katukan Mabala. Na gode da Aliyu Muhammad.
To Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, a magana kusa da ta ƙarshe shine, na san ku ne shugabanni a wannan tafiya ta Jamus, kuma ku ne uwa, ku ne makarbiya na zaman lafiya. Kamar yadda kake shugaba, wace hanya kake gani a shawarce za a bi, tunda ku kuke da mabiya a ƙasan ku, wajen ku ga an shawo kan matsala ko kuma an kawo ci gaba a wannan harka, musamman a ɓangaren Jamus, tunda ana ganin kamar su Jamus su ne kamar gaba a wannan ƙungiyoyi na harkar wasan, wato na sha'awar kallon dambe? Wani hanya kuke ganin za a bi, ko kuma wani hanya kake ganin za a bi wajen ka ga an kawo ci gaba, an ɗinke irin wannan barkoki a matsayinka na shugaba?
To Mala Aliyu, kamar inda ka tambaye ni ta yaya za a samu hanyar ɗinke wannan baraka ko wani abu, kamar inda na ga maka Aliyu, wallahi ban iya cewa komai yanzu, komai yanzu. Mutum ya kira sunan uwata, ya kira ubana, ya zage ni, ban ce mar komai. Abu ɗaya dai na yi imani da shi shine, ko mutum wuta yake haɗewa karya da rana, bare ga fiska na ya zage ni ba, sai dai ya zage ni a bana magaba da gaba. Na rantse maka da Allah ba zai ba ni harkan Jamus da wani abu. Kowa ya zauna a mazauninsa, shi ne zaman lafiya. Don ni ban ƙara tankawa kowa, ko iyaye na ka zaga, wallahi ban tanka maka. In dai ka isa ka haihu ka tinkare ni gaba da gaba ka zage ni, to wannan duk hanyar da na bi, na bi ta a daidai. Ko zagin na kai, ba zan tinkare kan zage. Allah hana ni ashar a shekarun da nke da shi a yanzu kam. Don kullum akan gaba nake yi, gaba nake. Ina roƙon Allah ka tausasa samun raina, kuma ina ji a wannan watan Allah ya karɓi roƙona. Ai da ba rai magana haka ban ba da amsa ba, amma yanzu inda ka ɗauke ta maganan kan titi ko kuma maganan gidan giya, hakan ɗauki maganganu ba su koyan ba su amsa ba, don na da abun yi ne, ina riƙe da ibaduna, ina gaban mahalicci na, ina roƙonsa kokon barana, ya zan samu, ya zan tsira da abun da na samu. Aliyu, maganan Jamus, kowa ya zama sa Jamus, ko ni kaɗai ne ina ra'ayin Jamus, zan iya shiga gidan wasan, an yi wasa na yawa dan wasa alheri na fitan, ba dole sai na yi ƙungiya na wani abu. Jamus wanda ba su ƙungiya sun fi yawa. Addu'a Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Allah sa shugabannin da aka zaɓa su amfane mu, kawo ƙarshen wannan bala'in da ƙasa ke ciki.
Albarkan manzon Allah, albarkan wannan watan, albarkan fiye halitta, albarka Alkur'ani. Ina roƙon Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kuma Allah ka mana maganin abun da ya fi ƙarfin mu. Allah, gare ka muke, kai kace mu roƙe ka, muna roƙonka. Allah ka mana maganin abun da ya fi ƙarfin mu. Allah ka isan mana inda ba mu da iko. Albarkan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aliyu Muhammad, bisalamu, kwana lafiya.